Ba. Malam Abdullahi Uwaisu, ban san wani tsautsayi ne yasa ka jawo wannan ayar ba. Tsautsayin ai maka bayani ne, ko mu ce dace ne. Allah subhanahu wata'ala ne ya matsu bakinka ka karanto wannan ayar, ko da baka karanta ta daidai ba.
Yan uwa masu girma, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya yi wa Malam Uwaisu ƙarya, ya yi wa Malam Uwaisu sharri. Ya ce tsautsayi ne ya sa shi ya jawo wannan aya, duk da cewa ya karanta ayan ma ba daidai ba.
A kullum aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da suke tsoro, wai garin ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai za a rusa tauhidi, kuma kowane tauhidi za a rusa. Allah da ya ce ai tauhidin, Allah da ya kawo tauhidin shine kuma ya ambaci manzon Allah. To kai waye? Eh, waye kai da zaka ce ai ba za a ambaci ba, za a kiyaye tauhidi? To wani tauhidi? Na Allah? Na Allah da yake faɗar cewa wala wala kuma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu. Wannan kace manzon Allah zai bayar. Oh, Allah ne mai bayarwa. To Allah ne ya ce sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu, gyara za a yi masa kenan dan a kiyaye tauhidi? Sai an wa Allah gyara dan a kiyaye tauhidi ko kuwa?
A yan uwa, kamar yadda kuka ji, Malam Uwaisu ya karanta wannan aya daidai. To kun san shi lamari na Allah, duk lokacin da ka so ka aibata wani, to shi kuma Allah sai ya kama ka ta inda baka tsammani. Da haka da ya tashi, ta inda Allah ya kama Baffa Hotoro, da ya yi wa Malam Uwaisu sharri, sai ya ce bari ya kawo ayan da take gaba da ayan da Malam Uwaisu ya kawo. Da ya tashi sai ya koma ya jawo ayan baya, ayan da take baya ne ya ɗauke ta ya mai da ita gaba. Yan uwa, ku saurari Baffa Hotoro.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa, yana magana game da munafukai. Ni barin ƙara ma aya ɗaya wacce take gaban ita wannan ayar. Allah ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat.
A yan uwa, kun ji inda Allah ya kama Baffa Hotoro yana yi wa Malam Uwaisu sharri, nan take Allah ya kama shi. Malam Uwaisu, kamar yadda kuke kallo a sikirin, Malam Uwaisu ya karanto ayan walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Wannan ayan Malam Uwaisu ya karanta. Ayan da take gaba da wannan ayan ita ce innamas sadaqatu. To amma sai ya ce bari ya karanta ayan da take gaba da wannan ayan, sai kuma ya koma ya karanto ayan da take baya da wannan aya. Wannan na farko kenan. Na biyu, yan uwa, wannan sharri da wannan ƙarya da shi Baffa Hotoro ya yi wa Malam Uwaisu, dama wannan wato al'adan shi ne, wato ya saba yi wa manyan malamai ƙarya da sharri, har wanda suka mutu, har wanda suka koma zuwa ga Allah, Baffa Hotoro bai ƙyale su ba, balle kuma wanda yake raye. Ya yi wa Ibnu Hajar ƙarya.
Za ku ji in muka samu lokaci za mu zo inda Shehu Tijjani ma ya ce yana ganin manzon Allah ya kazata lama naman. Za mu kawo inda Ibn Hajar nan ya kawo maganganun malamai cewa wannan aqida ta Shehu Tijjani kafirci ce, ana ganin manzon Allah ya kazatan lama naman galin ta.
Ko nawa za a bashi? Kun ji da abin da ya faɗa ko? Wai Ibnu Hajar ya ce ganin man duk wanda yake da aƙidan ganin manzon Allah a farke, in dai ka yi ka kudurce a zuciyanka za a iya ganin manzon Allah a farke kiri da muzu, Ibnu Hajar ya ce wannan kafirci ne. Ƙarya yake wa Ibnu Hajar. Sannan Baffa Hotoro bai tsaya nan ba, Baffa Hotoro ya yi wa Ibnu Taimiyya sharri, ya yi wa Ibnu Taimiyya ƙarya.
In dawo in karanta abin da suke wa Ibnu Taymiyya ƙarya, wai Ibnu Taymiyya ya ce law sha Allahu lastaqarra ala zahri ba'uda, wai da Allah ya ga dama da ya daidaita akan fuka-fukin sauro. Wai Ibnu Taymiyya ne ya faɗa.
Wannan shine littafin Bayanu Talbisil Jahamiyya.
Wato juzu'i na farko, shafi na 568, ga abun da Ibnu Taymiyya yake cewa: وقد بلغنا أنهم حين حملوا العرش وفوقه الجبار في عزته وبهائه ضعفوا عن حمله واستكانوا وجسوا على ركبهم حتى لقنوا لا حول ولا قوة إلا بالله فاستقلوا به بقدرة الله. Ibnu Taymiyya ya ce haƙiƙa labari ya zo musu cewa lokacin da mala'iku hina hamalul arsha wa fawqahul jabbar, lokacin da mala'iku suka ɗauki al'arshi, alhali akan al'arshin akwai Allah, saboda girman Allah da kwarjinin Allah, da'ufu an hamlihi, gagara ɗaukan kujeran al'arshin suka yi, sun gagara ɗaukan al'arshi, wastakanu, suka yi rauni, wajassu ala rukabihim, har sai da ta kai suka gurfana, suka durƙusa akan gwiwowinsu, hatta lukinu la haula wala quwwata illa billahi, har sai da aka lakkana musu la haula wala quwwata illa billahi, fastaqallu bihi bi qudratihi, kafin suka samu daman ɗaukan wannan al'arshi saboda Allah yana kai, in ji Ibnu Taymiyya. To a can gaba sai Ibnu Taymiyya ke cewa walau qad sha'a, ai da Allah ya ga dama, lastaqarra ala zahari ba'uda, da Allah ya zauna ma a bayan sauro. Bayanu talbisil jahmiya, sifili na biyu, shafi na 160, haka ya maimaita maganan da ya faɗa a cikin sifili na farkon. Gashi nan kuna kallo yan uwa. Wa ba'ihi da'ufu an amlihi wastakanu wa jassu ala rukabihi hatta luqinu la hawla wala quwwata illa billahi fastaqallu bihi bi qudratillahi. Sai yazo ya ce walau qad sha'a, da Allah ya ga dama, lastaqalla ala zahari ba'uda, da ya zauna a bayan sauro. Baffa Hotoro ya yi wa Ibnu Hajar da Ibnu Kasir sharri.
Amma a ce wai akwai ilmul batin wa ilmul zahir, Ibnu Hajar ya ce wannan maganar da ka faɗa kafirci ce. Ga Fathul Bari, Ibnu Hajar al-Asqalani mai Bulughul Maram kenan, ya ce duk wanda ya ce a cikin ilimi akwai ilmul zahir, akwai ilmul batil, akwai ilmul batin, akwai zahiri, akwai batini, ya ce wannan zindiki ne. Ibnu Kasir ya faɗi wannan cikin tafsirinsa na faɗin Allah subhanahu wata'ala, ya ayyuhal ladzina amanu qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Duk wanda ya zo ya ce akwai zahiri akwai batini a musulunci ya kafirta.
Yan uwa, wannan shine Kitabul Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, littafin Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya yake cewa wa iza qala ana muhtajun ila Muhammadin fi ilmi zahir duna ilmi batin. Idan mutum ya ce shi yana da buƙatan ya karɓi ilimin zahiri ne kaɗai a wurin manzon Allah, babu ruwan shi da ilimin baɗini. Ko mutum ya ce wato aufi ilmi shari'a, ko mutum ya ce shi yana da buƙatan karɓan ilimin shari'a ne a wurin manzon Allah duna ilmin haƙiƙa, babu ruwan shi da ilimin haƙiƙa. Ilmin shari'a shine ilmin zahir, ilmul haƙiƙa shine ilmul baɗin. To Ibn Taymiyya ya ce duk wanda ya ce shi yana da buƙata ne kaɗai ya karɓi ilimin zahiri a wurin manzon Allah, babu ruwan shi da ilimin baɗini, to Ibn Taymiyya ya ce fa huwa sharrun min al-yahudi wan nasara. Duk wanda ya faɗi wannan magana, to sharrin shi ya fi na Yahudu da Nasara. Kai da kace Ibnu Hajar da Ibnu Kasirin sun ce idan duk wanda ya ce akwai ilmul zahir akwai ilmul baɗin kafirci ne, to shi kuma Ibnu Taymiyya ya ce duk wanda bai yadda da akwai ilmul baɗin ba, to sharrin wannan mutumi ya fi na Yahudawa da Nasarawa.
To Allahu ba da aka zo wajen tawakkuli sai Allah ya ce wa qalu hasbunallahu wa rasuluhu. Ana nan duk wanda ya sa wa rasuluhu arni ne, duk wanda ya sa wa rasuluhu nan yayi shirka. Abdullahi Uwaisu, zo ka gaya mana menene ra'ayinka a nan, za a iya ƙara wa rasuluhu ko ba za a iya ƙarawa ba? Ka ji wata tambaya mai sauƙi a gara maka Allah cikin ruwan sanyi.
In uwa, kamar yadda kuka ji Baffa Hotoro ya faɗa, Wato akwai bayanai da yawa da ya yi a baya sai na yanke. Bayanin da ya yi shine ya ce wurin bayarwa Allah ne yake bayarwa, annabi yake kasaftawa. Yanzu ya yarda. Amma da zaka ce mishi annabi yana bayarwa, zai ce shirka ne, Allah ne kawai ke bayarwa. Amma da yanzu an matsa shi, ya yarda cewa Allah ne yake bayarwa, annabi shi yake kasaftawa. To sai ya ce wurin bayarwa dan an haɗa Allah da manzansa ba shirka ba ne, amma a wurin tawakkali wa qalu hasbunallahu, ya ce duk wanda ya ce wa rasuluhu shirka ne, kuma duk wanda ya wannan ya zama to arne. To ai a wani wuri a cikin Qur'ani Allah ya ɗauki wani ya saka a wannan wurin wanda ma bai kai manzon Allah ba. Amma kafin in jawo maka wancan aya, idan ka matsa gaba kaɗan daga inda ka karanta, Allah ta'ala ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. An ce Allahu, an ce rasuluhu, kaga musanna kenan, sai aka ce ahaqqu, sai aka ce an yurduhu. A nan gurin kaɗai ya ishe ka karatu. Wannan aya da take gaba daga inda ka jawo wancan kake cewa duk wanda ya saka rasuluhu ya yi shirka, idan ka zo ka ɗauki wannan ayar zai warkar maka da abin da yake damun ka a can har ma ka samu gyara. Idan muka koma cikin suratul Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Ya kai wannan annabi mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya isar maka, sannan waɗanda suka bi ka daga cikin muminai su ma sun isar maka. Kaga yanzu hasbukallahu, kaga ba a kawo rasuluhu ba domin hasbuka ana nufi manzan Allah. Allah ya isar maka, sai aka ce muminai ma sun isar maka. To yanzu ga Allah ya haɗa kan shi da muminai a inda kake cewa idan aka saka rasuluhu zai zama to shirka. To yanzu Allah ya ɗauko almajiran manzan Allah ya saka su a wannan wuri. Wataƙila ka ce wannan fassara da na yi ba ingantacciya ba ne. To bari in lissafo maka malamai alal aƙalli guda 10 wanda suka yi wannan fassara da na faɗa. Wannan aya da na jawo, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina, akwai fassarori guda biyu wanda malamai suke yi. Wani zai kawo ɗaya, wani ya kawo ɗayan, wani kuma duka biyu ya haɗa. Fassara na farko shine wanda na yi, ya kai wannan annabi hasbukallahu, Allah ya isar maka, wa man ittaba'aka minal mu'minina, sannan waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai su ma sun isar maka. Kuma wannan ita ce ingantacciyar fassara. Saboda menene dalilin saukan wannan aya? Dalilin saukan wannan aya, mutane ne tsakanin maza da mata guda 39 suka musulunta. Sai na Umaru ya musulunta cikon na 40, sai Allah ya saukar da wannan aya. Da haka Allah ta'ala yana nuna manzan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya isar wa manzan Allah, sannan muminai ma sun isar wa manzan Allah. Inda kake cewa shirkan ne, to gashi a wata aya Allah ya haɗa kanshi da muminai. Sannan akwai fassara na biyu. Fassara da na yanzu shine an yi adafin wa manitta ba'aka akan Allahu. Fassara na biyu ita ce, ya kai wannan annabi hasbukallahu, Allah ya isar maka, wa manitta ba'aka minal mu'minina, sannan Allah ya isar wa waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai. To wanda ya yi wannan fassara ba ya sani jagoran shi, kamar yadda malaman tafsiri suka kawo, jagoran shi na gaba daga cikin malaman tafsiri shine al-Imam Az-Zamakhshari.
Imamu Zamakhshari shine jagoran mai wannan fassara, wanda ku a gurin ku ita tafi kowace inganci. Sannan wannan fassara da ya ita ce an ɗauki wawun a matsayin ma'ana wawun ma'iyya ce, sai zamanto manitta baka, sai zamanto maqulun ma'ahu. Malamai suka ce ɗaukan wa manitta baka a yi adafin shi akan kafun, wannan ƙa'ida ba za ta karɓi wannan ba, saboda ba a yin adafin ismu zahir akan damirul muttasil. Amma a haka Ibnu al-Qayyim al-Jawziya ya je kwaba, ya ɗauki ismu zahir ya ɗora akan damirul muttasil, ya ce shine daidai, har ma ya ce duk wanda ya yi adafin wa manitta ba aka minal mu'minin akan Allahu ya yi kuskure. To gaskiya Ibnu Kasir, Ibnu Qayyim al-Jawziya a cikin at-Tafsirul Qayyim ba ƙaramin kuskure ba akan wannan zance da yayi. Kuma duk malaman ku makiya manzon Allah akan wannan fassara suke tafiya, cewa Allah ya isar maka kuma Allah ya isar wa mu'minai. Ingantacciyar fassara wanda malaman tafsir suke kanta, ko kuma suka haɗa guda biyun baki ɗaya, Allah ya isar maka sannan muminai ma sun isar maka, abin da kake cewa shirka ne. Daga cikin malamai waɗanda suka kawo waɗannan fassarori guda biyu, na farko akwai Abu Hayyan al-Andalusi a cikin Al-Baharul Muhit, ya yi wannan fassara da na yi yanzu, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya isar maka, sannan wanda suka bi ka daga cikin muminai su ma sun isar maka, abinda babba kake cewa shirka ne. Abu Hayyan ya yi wannan fassara. Ibn Ashur a cikin Al-Baharul Madid ya yi wannan fassara. Sannan malami na uku Ibnu Ajiba, Ibnu Ajiba shine mai Al-Baharul Madid, sai kuma Ibnu Ashur shine mai At-Tahrir wa Tanwir, shi ma yayi wannan fassara. Malami na huɗu shine al-Imam Amir Abdul Aziz a cikin At-Tafsir Shamil, shi ma yayi wannan fassara. Malami na biyar al-Imam al-Gharnati a cikin At-Tashil li Ulum Tanzil, shi ma yayi wannan fassara. Malami na shida al-Imam Dabarani a cikin At-Tafsir al-Kabir, shi ma yayi wannan fassara. Malami na bakwai al-Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, shi ma yayi wannan fassara. Sannan malami na takwas al-Imam Ahmad bin Yusuf al-Halabi a cikin Ad-Durrul Masun, shi ma yayi wannan fassara. Malami na tara al-Imam Suyudi a cikin Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'sur, shi ma yayi wannan fassara. Malami na 10 al-Imam Tabari a cikin Jami'ul Bayan, shi ma yayi wannan fassara. Fassaran da na yi na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya isar maka, sannan muminai su ma sun isar maka, dukka waɗannan malaman da lissafa sun kawo wannan fassara. Wasu malamai sun kawo fassarar duka biyu, wani ya kawo wannan wanda na yi, wani kuma ya kawo ɗaya. A taƙaice yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wuce duk yadda bayi suke tsammani. Akwai abubuwan da sahabbai suka faɗa, daga ciki hadda Nana Aisha. Ban sani ba yanzu da zan ce a'udhu bi rasulillahi, ina neman manzon Allah ya tsare ni, nake ga yanzu har wani ma ya shirkanta ni. Da zan ce kaga a'udhu billahi ake cewa ai ko? Eh, to idan nace a'udhu bi rasulillahi, ina neman manzon Allah ya tsare ni, shin na yi shirka? Na san wani ya ce eh. To ku kalli abin da Imamu Muslim ya ruwaito da kuma al-Imamu Ahmad ya ruwaito. Imamu Muslim ya ruwaito a cikin sahihinsa hadisi mai namba 4399. Gashi nan kamar yadda kuke kallo, an Abi Mas'ud annahu kana.
Wato daga Abu Mas'ud annahu kana, lalle shi Abu Mas'ud ya kasance wato yadribu gulamahu, yana dukan wani yaronsa, wani bawan shi yake duka. Faja'ala yaqulu a'udhu billahi, sai yaron ya ringa cewa ina neman tsari daga Allah, ina neman Allah ya tsare ni. Ƙala, sai shi mai ruwaya ya ce faja'ala yadribuhu, a hakan dai Abu Mas'ud ya ci gaba da dukan wannan yaro bayan yaro ya ce a'udhu billahi. Faƙala, sai yaro ya ce a'udhu bi rasulillahi, ina neman manzon Allah ya tsare ni, ina neman tsari daga manzon Allah. To shi Abu Mas'ud da ya ji yaro ya ce a'udhu bi rasulillahi, fatarakahu, sai Abu Mas'ud ya daina dukan wannan bawa. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wallahi lallahu aqdaru alaika minka alaihi, na rantse maka da Allah, Allah ya fi ka iko akan shi. Ƙala, sai shi mai ruwaya ya ce nan take fa'a ataqahu, sai shi Abu Mas'ud ya yanta wannan bawa. Sannan yan uwa, Nana Aisha ita ma ta taɓa faɗan wannan kalma na a'udhu bi rasulillahi. Musnad na Imamu Ahmad, hadisi mai namba 26,366. Gashi nan kamar da kuke kallo, an Aisha qalat, shikenan ga ruwayan faƙultu, na Aisha sai ta ce a'udhu bi rasulillahi, ina neman tsari daga manzon Allah, ina neman manzon Allah ya tsare ni. Da haka gashi dai na Aisha ta faɗa, shi wannan yaro ya faɗa, kuma tsari dai wato wanda zai kiyaye wani daga sharrin wani abu dai shine Allah. To yanzu ga Nana Aisha ta ce a'udhu bi rasulillahi. To muna neman su waɗannan da suke ta shirkanta mutane da bid'anta su, muna neman wani ya fito ya yi wa Nana Aisha hukunci. ‘Yan uwana ‘yan Najeriya da musulmai da Kirista, lokaci ya yi da musulmi da Kirista za su haɗa kansu domin su tinkari matsalan tsaro. Idan kuma ba a yi haka ba, to fa wannan abun da kuke ga ake yi zai iya dira a gidan kowa, zai dira a gidan malami, zai dira a gidan talaka. A cikin sati ɗaya jama'a, an je an saci yara mata 'yan makaranta a jihar Kebbi. An sake zuwa an saci yara 'yan makaranta a jihar Nasarawa. Jiya jiyan nan an sake zuwa an saci yara guda 215 a jihar Niger. Nan take jihar Filato ta kulle dukkan makarantunta. Nan take federal government ta kulle Unity School da ma sauran waɗansu makarantu guda 47 kamar yadda kuke kallo. Waɗannan makarantun gaba ɗaya federal government ta kulle su saboda me? Saboda matsalan tsaro. Yanzu mun zuba ido ga jihohi da federal government ta kulle makarantunta. Wallahi duk gwamnan da bai kulle makarantun shi ba kamar yadda na Filato ya yi, idan aka zo aka saci yara, to akwai alaman tambaya akan wannan gwamnan. Kuma yan uwa, wannan matsala da muke fama da ita, wallahi idan ba tsayawa aka yi aka haɗa kai ba, wannan matsala ta fi ƙarfin sarakuna, ba za su iya ba. Wanda suke da tasiri za su tsaya tsayin daka a gyara wannan matsala su ne malaman addini da kuma fastoci na Kiristiyaniti. Idan suka haɗa kansu da malamai da fastoci, idan suka haɗa kansu suka tinkari wannan matsala, za su tsaye da ita. Amma idan muka ci gaba da rabuwa, shi wannan musulmi ne an taɓa Kirista ba ruwan shi, shi wannan Kirista ne an taɓa musulmi ba ruwan shi, a musulman ma mun rarrabu, in wannan ɗan ƙungiya kaza ne an taɓa wannan ba ruwan shi, wannan ɗan ƙungiya kaza ne an taɓa wannan ba ruwan shi, haka za a bi duka a ɗauke mu. Amma idan muka haɗa kanmu, matsala ce mai sauƙi da Kirista da musulmi su haɗa kansu. Kuma.
Yadda jihar Filato ta kulle dukkan makarantunta, haka ya kamata duk jihohin arewacin Najeriya, wuraren da federal government ta kulle makarantunta, to fa nuni ake yi wa da gwamnonin wannan jihohin, kuma ku kulle naku. Idan ba ku kulle ba kuma komai zai iya faruwa. ‘Yan uwa, wannan wani irin lalacewa ne, abun takaici, abun ban mamaki, abun dariya, abun kunya. Musulmi a Najeriya, arewacin Najeriya mu muka fi yawa. Amma malamai da suka mai da hankali akan wannan matsala ba su da yawa, sai ‘yan kaɗan. An bi an je an dukufa akan zage-zagen juna. Wannan malami ya ci mutuncin wannan, wannan malami ya zagi wannan. Kuma ‘yan uwa ku kula, al'ummar musulmi ku kula, duka malamin da musulmi ne ɗan uwan shi ya dame shi, shi ba damuwan shi wannan terrorism din ba, damuwan shi ba miyagun shugabanni ba, musulmi ne ya dame shi, za ku ga wannan ta'asan da ake yi na kashe da kidnapping ko a jikin shi, saboda wannan ba damuwan shi ba ne. Al'ummar musulmi, shin zagin juna da muke yi, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, su kiristoci ba su da wannan rabe-raben ne? Suna da rabe-rabe wanda su sun fi mu karkasuwa, amma mai yasa kiristoci ba sa zagin yan uwansu? Wannan is a big question. Ina kaga wani pasto ya zauna yana zagin wani pasto, yana fidda shi daga addinin Christianity? A ina ka gani? Amma mu ga bidiyo nan, wannan malamin ya zagi wannan, wannan malamin ya zagi wannan. Billahi azimu, waɗannan abubuwan duka sai an dakatar da su. Duk wanda zai zo ya cutar da al'ummar musulmi da ma al'ummar Najeriya, ta wannan rabe-raben suke biyowa su zo su cutar da mu. Amma da za mu haɗa kanmu, da za mu haɗa kanmu, mu daina wannan zage-zagen, mu gane musulmi ɗan uwan musulmi ne, kamar yadda kiristoci suka gane kirista ɗan uwan kirista ne, ko da church nasu ba ɗaya ba, suka daina zagin juna. To mu ma in ba haka muka yi ba, wannan abun da ake mana a Najeriya na kashe-kashe da kidnapping da samu a cikin talauci da walakanta mu, wallahi babu wanda ya san ina wannan abun zai tsaya. Kwanakin baya an yi magana akan musulmi su haɗa kansu a cire shugaba guda ɗaya, wasu kuma suna ta surutu. To yanzu misali, kan duk kiristan Najeriya shugaban shi guda ɗaya ne, shine shugaban kan. Mu musulmi babu da shugaba guda ɗaya wanda zai yi magana da yawun sauran baki ɗaya, babu. Kwanakin baya an yi ƙoƙari akan wannan matsala, wasu kai ta ja baya. To yanzu da a ce yadda kirista suke da murya ɗaya na kan, shugaban kan, mu ma musulmi akwai guda ɗaya, da su biyu za su haɗu magana ya ƙare. Shugaban kan da shugaban musulmi, inda akwai mun saka, da su biyu za su haɗu za su magance mana wannan matsala. ‘Yan uwa, muna addu'a, duk wanda yake da hannu akan wannan matsala ta rashin tsaro a Najeriya, shekara 21 tun daga 1990 aka fara samun matsalar tsaro a Najeriya, har yau matsala ta ki ta ƙare. To muna addu'a duk wanda yake da hannu akan wannan matsala, Allah ka lalata lamarin shi, Allah ka walakanta shi, Allah ka tozarta shi, Allah ka yi mana maganin shi. Sannan a nan nake jinjina wani malami na addinin musulunci wanda ake ce shi Malam Murtala Asada. ‘Yan uwa, wannan mutumi babu abun da musulmi za su ce mai sai su ce Allah ya saka da alkhairi. Ya tsaya tsayin daka akan lamarin tsaro, kullum bayani yake yi. Duk malamin da baya magana akan matsalan tsaro wai yana tsoron za a kashe shi. To ai mutuwa tana kan kowa. Billahi azimu, idan kwananka ya kare ko akan gadonka kake sai ka mutu. Idan kuma kwananka bai kare ba, duk abun da ka yi wallahi kwananka ba zai kare ba, sai ran da kwanan so kare za ka mutu. Ga Malam Murtala Asada, bawan Allah, Allah ya saka maka da alkhairi, mun ga ƙoƙarin da ka yi. Da a ce malaman Najeriya gaba ɗaya za su zamanto irin Malam Murtala Asada, Wallahi da abun ya mana sauƙi. Allah ya mana maganin wannan matsala da muke fama da ita.
A 'yan Ƙur'ani zalla waɗanda wasu suke kira da 'yan kalakato sun amsa gayyatar muƙabala da 'yan izala suka nemi a yi da su, amma a bisa ga wasu sharaɗai waɗanda su 'yan Ƙur'ani zallan suka ayyana. Gashi nan kamar yadda za ku ji daga bakin ɗaya daga cikin mai magana da yawunsu.
Muna godiya da jin daɗi da ganin wannan takarda, kuma muna da matsaya guda uku a matsayina wanda nake magana da yawun mabiya Alkur'ani da ke Najeriya duka. Wannan shine matsayin mu mabiya Alkur'ani. Matsaya na farko, za mu shiga muƙabala kai tsaye, amma sharuɗan shiga muƙabala shine za mu shiga da midiya ɗinmu, wato Masussuka Midiya, wacce muke amfani da ita, wacce mutanen duniya suke yin saurare. Za mu shiga da wannan, kuma za ta haska wannan abin live kowa ya gani. Su ma a ba su midiya guda ɗaya, ba mu yarda a ba su sama da guda ɗaya ba. A ba su midiyar su da suka yarda da ita wacce za su haska abin live su ma. Sannan kuma gwamnati ta kira gidajen rediyo, su ma a ba su dama su ma su zo su haska wannan abin live. Wannan shine doka na farko, kuma wannan dokar ƙasa ce ta ba mu wannan damar, mun amince kuma mun yarda aka kuma akan ta muke. In aka saba wannan dokar, ba za mu shiga muƙabala ba. Muƙabala ta biyu, sai an ayyana mana alƙalin da za su yi alƙalanci a wannan muƙabala. Dan su 'yan izala da suka kai karan mu, ba zai yi kuma su za su zama alƙalai ba, ko kuma su za su zauna su tattara. Karan nan da suka kai ana magana ne ta addinin Musulunci. Gwamnatin Katsina ta yadda 'yan ɗariƙa musulmai ne, ta yadda 'yan Shi'a musulmai ne, ta yadda 'yan izala musulmai ne, ta yadda mu mabiya Alkur'ani musulmai ne. To mun yarda a kawo alƙali ɗaya daga izala, kuma su ayyana shi wanda kowa ya yarda ɗan izala ne, duniya ta yarda ɗan izala ne, su ba da sunansa kafin lokacin muƙabala. Sannan a kawo alƙali ɗaya daga ɗariƙa, kuma sai wanda muka san ɗan ɗariƙa ne, duniya ta yadda ɗan ɗariƙa ne, kuma ɗariƙa ta yadda ɗan ɗariƙa ne. Sannan a ba da alƙali ɗaya daga Shi'a, sai duniya ta yadda ɗan Shi'a ne, kuma Shi'a ta ayyana ɗan Shi'a ne. Sannan mu ma mabiya Kur'ani mu ba da mutum guda ɗaya. Wa'annan su ne mutum huɗu da za su yi alƙalanci, wanda in aka saba da ɗaya daga cikin wannan ba za mu shiga muƙabala ba. Sai mun san wa'annan mutum huɗu da za su shiga su zauna a matsayin alƙalai, kuma za a ayyana su kafin ranar muƙabala su wa'annan. Kuma ba mu yarda a kawo wanda ba ruwana ba. Dan aka ce za a kawo wanda ba ruwana, zai iya yiwa a kawo wani yana da wata aƙida ko mu ba mu sani ba, ko su ba su sani ba. Dan haka cin da abu ne ya danganci addinin Musulunci, to ɗariƙa da Shi'a da izala da mabiya Qur'ani dukkan haƙƙin mu ne, tunda magana ake ta Musulunci. To za mu shiga muƙabala akan wa'annan abu guda huɗu. Sai an ayyana wa'annan alƙalai guda huɗu kafin lokacin muƙabala: ɗaya daga ɗariƙa, ɗaya daga Shi'a, ɗaya daga izala, ɗaya daga mabiya Alƙur'ani. Wa'annan su ne alƙalan da muka yarda da su na farko kenan. Sannan kuma mutanen da za su shiga wajen muƙabalar ƙalubalantar Malam Yaya, in dai mutum ɗaya ne, to zai zauna da Malam Yaya ɗaya. In suka kai biyu, to mu ma za mu ba da biyu. In suka ba da uku, za mu ba da uku. In suka ba da huɗu, za mu ba da huɗu. In suka ba da 10, za mu ba da 10. Daidai yawan su da suka zo suka zauna, daidai wannan yawan mu ma za mu zo mu zauna a wajen wannan muƙabala. Wannan shine abin da muka yarda da shi, kuma a kansa za mu shiga wannan muƙabala. Sannan ɗan uwa, kuma muƙabala aka ce za a yi. Malam ya karanta hadisai, ya ce wa'annan hadisan suna cin mutuncin Annabi, kuma wa'annan hadisan suna karyata ayoyin Alkur'ani. Da haka in an je zaman muƙabala, ba tambaya da amsa ba ce. Zai karanta wa'annan hadisan, su kuma sai su kare hadisan, su faɗa ayoyin da hadisan suka fassara, su faɗa ayoyin da wa'annan hadisan suka bayyana. Shi kuma da zai faɗa ayoyin da wa'annan hadisai suka karyata. Wannan shine zaman muƙabala. In suka tuhume mu, za mu tuhume su, dan dokar da ta ba su dama su tuhume mu, wannan dokar ta ba mu dama mu tuhume su. Dan haka zaman muƙabala da za a yi, ba zama ne za su tambaye mu ba za mu tambaye su ba, ba zama ne za mu kare su ba za su kare ba. Yanda aka ba mu minti 10 su tuhume mu, haka za a ba mu minti 10 mu tuhume su. Haka za a tafi da muƙabalar, kuma sai gwamnati ta tabbatar mana akan wannan tsarin za a yi muƙabala. In dai ba a wannan tsarin ba, to ba za mu shiga muƙabala ba. Wannan shine magana da yawun mabiya Alkur'ani duka na Najeriya, ba ma na Katsina ba, dan ina wakiltar su, ina magana da yawun su ne. Dan uwa, ku mana sharing. Wannan shine. Sannan cikon magana, za mu shiga gun muƙabala tare da lauyoyinmu. Wannan shine ka'ida da doka ta yadda za mu zo kare kanmu da lauyoyi, dan doka ta yadda in ana tuhumar ka, ka zo da lauyoyinka, su ma za zo da lauyoyinsu su zo. Wannan shine matsayin mu. Muna kira ga yan uwa ku yada wannan bidiyo. Wannan shine matsayin mu, kuma za mu rubuta takarda, za mu kai wa gwamnati, ko kuma takardar za ta isa zuwa gwamnati in Allah da gobe. Sai an ayyana mana wa'annan abubuwa. Na farko, adadin midiyan mu, adadin midiyar su, adadin yawan su, yawan adadin mu, yawan tambayar da suke mana, yawan tambayar da za mu yi musu, sannan yawan lokutan da aka ba su, yawan lokutan da za a ba mu. Za mu shiga wa'annan muƙabaloli akan wannan tsari. Sannan kuma sai an gaya mana alƙalai a rubuce kafin lokacin muƙabala. Ba za mu yarda da sai ranar muƙabala a kawo mana wasu a ce su ne alƙalai ba. Ba za mu yarda Da wannan tsarin ba. Idan mu kar yake a buɗe, duk tugumar da kuke so ku yi mabiya Alkur'ani, muna da irin ta za mu muku. Da haka mu 'yan ƙasa ne, muna da 'yanci a ƙasa, kuma duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba, ba za a zauna ba. Duk wanda ya ce kuma a zauna lafiya, za a zauna. Wannan shi tsarin gaskiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Wayannan su ne sharuɗan da 'yan Ƙur'ani zalla suka nema. In dai har za a cika wayannan sharuɗai, to sun yadda za su zauna da 'yan ƙungiyar Izala zaman muƙabalan nan. Wayannan sharuɗai ne kuma da suke nuni da adalci. In dai har adalci za a yi, to wayannan sharuɗai ya kamata a cika musu su. A sannan kuma abu na gaba shine 'yan Izala za su zauna ne da 'yan Ƙur'ani zalla su tattauna tsakaninsu da 'yan Izala da tsakanin su tattauna a matsayinsu na su da 'yan Izala da kuma 'yan Ƙur'ani zalla, ba wakiltan sauran al'umma musulmi za su yi ba. Saboda su a ganin su, in dai kai ba ɗan Izala ba ne, kai ɗan ɗariƙa ne, kai ɗan Shi'a ne, ko kuma ɗan wani aƙida daban, to kai ba musulmi ba ne a wurinsu. Saboda haka ba wakiltan al'ummar musulmi suke yi ba, suna wakiltan kansu ne. To menene ra'ayinku game da waɗannan sharuɗa da 'yan Ƙur'ani zalla suka nemi a cika musu kamin su zauna wannan zaman muƙabala? Shin kuma kuna gani za a yarda a cika musu? Sannan kuma in har an yarda an cika musu waɗannan sharuɗai, ƙungiyar Izala za ta yarda ta zauna da su? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci. Siyasa ta fi sallah muhimmanci. Siyasa ta fi sallah muhimmanci. Har yanzu wannan magana tana nan. Saboda haka har ina cewa in ga mutum biyu, wannan musulmi, wannan ba musulmi ba, za a yi zaɓe. Ka zaɓi musulmin nan ɗai ar musulunci gare ka. In ka zaɓe shi ko ya tafi ya kafirci, ba abin da ya shafe ka, kai kayi abin da kake iyawa. Amma idan ka zaɓi kafirin nan, ko ka ce ba ruwana, a ta zaɓi wanda an ka ga dama, duk kafirci ya komo gare ka. Domin ka yarda musulunci kafirci ya rinjaye musulunci. Wanda ya hana matar shi ya ce kada ta yi abin nan rijistarin don ta yi abin nan. Wato shi kuma wato kafircin sa daidai yake da na majusawa. Kun gane? Saboda haka wato kowa ta kai shi wanda bai yi ba, ba wai ya abin nan ya yi laifi dai baya.
‘Yan uwa masu girma, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sako zuwa ga waɗannan yara marasa hankali, jahilai, masu aiki da son zuciya. Yadda kuka dami 'yan Tijjaniya, kuke ta kafirta su, kuke shirkanta su, kuke bid'anta su, to wai wannan magana na Sheikh Mahmud Gumi a ina kuka ajiye ta? Meye matsayin Mahmud Gumi wannan magana da ya faɗa? Ni dai har yau ban taɓa ganin wanda ya kafa Mahmud Gumi yana ba da hujjoji akan dalilan Mahmud Gumi ba. Kuma ban taɓa ganin wanda ya kafa kyamara ya ce Mahmud Gumi arne ba ne akan wannan zancen da ya faɗa. Akwai adalci a cikin wannan lamarin? Sheikh Ahmadu Tijani ba kuma yarda cewa shi malami ba ne. Wasu ma daga cikinku ba su ma yarda cewa musulmi ba ne. Amma kullum kun bi kun dame mu. Wai an ce a cikin Jawahirul Ma'ani Salatul Fati ta fi Alƙur'ani. Aka muku bayani aka ce ku zo ku nuna inda aka ce tafi, har yau babu wanda ya nuna. Kuma aka muku bayanin ma'anan da ya zo, amma har yau yaran nan ba su daina cewa an ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani ba. Har yanzu ba su daina faɗa ba. Sannan wannan maganan da ta zo ma a cikin Jawahirul Ma'ani cewa Salatul Fati ta'adilu tana daidai da, ba fa magana ba ne wanda ko kana Tijjaniya za a ce dole sai ka riƙe ta ka yi imani da ita kafin ka zama ɗan Tijjaniya. Ba haka yake ba. Ko a Tijjaniya kake, idan ka ga wannan magana kai abun ya maka duduru baka gane ba, to Sheikh Ahmad Tijjani ya ce iza sami'tum anni shay'an Fazinuhu bi mizan shar. Idan kun ji an ce na ce kaza, to ku auna da ma'aunin shari'a, shine alkitabu sunna wal ijma. Ku auna, fama wafaqa, zance na da yayi daidai da shari'a, fa kuzuhu, ku riƙe ku yi amfani da shi. Wa ma khalafa, zance na da kuma ya saba wa shari'a, fatrukuhu, ku ƙyale shi. Wannan magana mun sha kawowa ko mun sha nuna reference sau da yawa. To ko Tijjaniya kake yi, wannan magana da Sheikh Ahmad Tijjani ya faɗa cewa Salatul Fati tana daidai da Qur'ani ala bisa babin wato falala, to ba dole ba ne sai ka yarda da wannan. In kaga baka gane ba, ka bar wannan magana, ka batta. Kai ɗariƙan Tijjaniyan ma ba a ce dole sai kai ba, balle kuma wani abu da yake cikinta. To don haka kana Tijjaniya ma ba a ce dole sai ka yarda cewa Salatul Fati tana daidai da Qur'ani ba, ba wanda ya gaya maka wannan. To kai da baka Tijjaniya dan uwa, me alakanka da wannan zancen? Alhali ga zancen da yake da alaka da kai direct, cewa Mahmud Gumi ya ce siyasa, ma'ana demokuraɗiyya, demokuraɗiyyar nan fa da jikokin Mahmud Gumi suka fito suka ce kafirci ne, to demokuraɗiyya ne Sheikh Mahmud Gumi ya ce ta fi sallah. To don Allah ku fito ku bayyana mana matsayin ku akan wannan magana. Sannan ya ce duk wanda bai bar matan shi ta je ta yanki katin zaɓe ba, kafircin shi daidai yake da na majusawa. To don Allah muna roƙon ku zo ku fito ku mana bayani akan matsayin wannan maganganun guda biyu. Salatul Fati da 'yan Tijjaniya abu ne wanda bai shafe ku ba, ba ku yadda ba ma. To manzo Allah ya ce da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Tunda Salatul Fati kana kokonto, shi kan shi Sheikh Ahmad Tijjani ma kana kokonto a kan shi, to ka ƙyale lamarin Salatul Fati da Tijjaniya baki ɗaya, ka koma kan abun da baka kokonto, shine Sheikh Mahmud Gumi. Ka ɗauko wannan zancen nashi, ku ɗauko wannan zantuttukan nashi, ku zo ku yi wa mutane bayani wai me zancen yake nufi, sannan sai ku mishi hukunci. Shin musulmi ne? Musulmi ne, to ku yi bayani ta yaya zai zama to musulmi. Ga ayoyi ga hadisai. A'a, kafiri ne shi ma, dan bid'a, mushriki, to ku ɗauko wannan zance ku kafa, bayan ya faɗa ku mishi raddi. Ni dai yan uwa har yanzu ban taɓa ganin wani ɗan izala ko ɗan salafiya da ya fito ya yi wa Mahmud Gumi raddi akan wannan zancen ba. To me yasa ba sa yi mishi raddi? Son zuciya. Me yasa ba sa yi wa Sheikh Mahmud Gumi raddi? Kuma shi ne mutumin da suka yi da cewa malami ne. Son zuciya. In kuma akwai wanda ya taɓa fitowa ya yi wa Mahmud Gumi raddi, to dan Allah wani ina buƙata ya tura mini in gani, domin ni ban taɓa gani ba. Amma raddi da ake akan Salatul Fati na gani, na gani, na gani, na gani ya ga irga, amma ban taɓa ganin dai ɗan izalan da ya fito yau Mahmud Gumi raddi ba. Sannan yan uwa, wannan gefen Mahmud Gumi kenan. Kwanakin baya na yi posting ɗin wannan bidiyon na Sheikh Mahmud Gumi, na samu comment 989. Daga cikinsu ku duba wani abu na ɗan izala yake cewa ya yi wannan maganan gaskiya ne wallahi. Sai da ya rantse da Allah ya ce abinda Mahmud Gumi ya faɗa na cewa demokuraɗiyya ta fi sallah, wanda bai bar matan shi ta je ta yanki katin zaɓe ba kafiri ne, kafircinsa ɗaya da majusawa. Wannan bawan Allah da kuke ganin kuma ɗin shi ya rantse da Allah ya ce gaskiya ne. To gaskiya ni ban yarda ba. Saboda me? Saboda ni ban da wani hujjoji da aka bani. Da aka wani a cikin salafiya izala ya fito ya jawo ayoyi da hadisai da maganganun malamai waɗanda suka tabbatar da wannan zancen na cewa gaskiya ne kamar yadda wannan ya rantse. Tun da wannan bawan Allah ya rantse, to wataƙila akwai waɗansu hujjoji da malamansu suka taɓa bashi shi yasa ya rantse. To malaman muke buƙata su fito su mana bayani. Idan kuma ƙarya ne, su fito su ce ƙarya ne, Kuma su yi wa Mahmud Gumi hukunci kamar yadda suka yi wa 'yan Tijjaniya da Sheikh Ahmadu Tijjani. Sannan yan uwa, wannan gefen Mahmud Gumi kenan. In mun koma ta ɓangaren Albani, Albani ne ya ce a cikin littafin shi mai suna Sifatu Salatin Nabi, shafi na 174, kamar yadda za ku gani yanzu, cewa ya yi salatin Allahumma salli ala Muhammadin kullama zakarahu zakiruna wasaha an zikirihil ghafiluna, ya ce wannan salatin duk duniya babu salatin da tafi wannan, kuma ya tabbatar, ya jaddada, ya maimaita. To shi ma muna buƙatan ku fito ku yi wa Albani magana, duk da cewa na ga wani mara kunya, Baffa, wannan yaro ɗan Hotoro tsinanne, na gan shi ya fito yana cewa wai maganan babu ita. Ƙarya kake yi. Idan maganan babu ita, ka zo mu yi zama da kai in nuna maka inda maganan take. Duk wanda ya ce babu wannan magana a cikin Sifatu Salatin Nabi na Albani, to ya zo in nuna mishi. In uwa, ku saurari wannan. Albani ya ce a cikin littafin shi mai suna Sifatu Salatin Nabi, shafi na 174, ga abin da yake cewa: wa qad zakara shafi'iyyatu, haƙiƙa malaman shafi'iyya sun ce, anna rajulan, lallai mutum, law halafa, da zai rantse, la yusalliyanna ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, zai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati, afdala salati, salatin da tafi kowace, fadariqul birri, to hanyar da zai kuɓutar da rantsuwan shi, an yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati da wannan sigan: Allahumma salli ala Muhammadin kullama zakarahu zakiruna wa saha an zikrihi al-ghafiluna. Wannan salatin a wurin malaman Shafi'iyya ita ce salatin da tafi kowace. Wa qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce, was-sawabu allazi yanbaghi al-jazmu bihi, daidai inda ya kamata a yi riko da shi, an yi kala a ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, zuwa ƙarshen hadisi, ma'ana salatin Ibrahimiyya kenan. Sai Albani ya ce, wa qad ta'aqqabahu jama'atun minal mutaakhirina, haƙiƙa malamai sun ƙara bayani akan wannan zancen, bi annahu laysa fil kayfiyatayn al mazkuratayn, cewa babu a cikin waɗannan sifofin salatin guda biyu da aka ambata ma yadullu ala subutil afdaliyya fihi ma, babu abun da yake nuni akan tabbatan fifiko a cikin su, min haisu naqli, ta wurin ruwaya. Ma'ana salatin Ibrahimiyya da kuma salatin Allahumma salli ala Muhammadin kullama zakara zakiruna wa saha an zikril gafilun, Albani yake cewa babu wani dalili a riwaya da yake nuna cewa ga wacce tafi wata a cikinsu. Wa amma min haisul ma'ana, sai Albani ya ce amma a wurin ma'ana, fal afdaliyatu, salatin da tafi, zahiratun, wannan a fili yake, fil awwal, a cikin salati na farko. To kun ga ai salati na farkon shine Allahumma salli ala Muhammadin kullama zakara zakiruna wa sa'a an zikril gafilun. Ita kuma na biyu ita ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, zuwa ƙarshe. A yan uwa, wannan dai shine abun da Albani ya faɗa a cikin Sifatu Salatin Nabi nashi. Yanzu abun da nake sauraro daga wurin waɗannan yara da na saka hotunansu, abun da nake sauraro shine, ko kuma abun da muke sauraro, ko abun da duniya take sauraro, ku fito ku yi wa Sheikh Mahmud Gumi hukunci kamar yadda kuka fito kuka yi wa 'yan Tijjaniya da Sheikh Ahmad Tijjani hukunci. Sannan ku fito ku yi wa Albani hukunci kamar yadda kuka yi wa Sheikh Ahmad Tijjani da 'yan Tijjaniya hukunci. Idan kuma ba ku fito kun yi wa waɗannan mutane guda biyu hukunci ba, to ku tabbata ba addinin Allah kuke yi ba, son zuciya kuke yi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mun fanka.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron kan wannan shafi na Sarki Zaki.